Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Umar Isa Magaji ta nuna kyakkyawan misali na tausayi da kulawa da al'umma, inda ta gabatar da tallafin kuɗi ₦600,000 ga wasu magidanta uku da suka fuskanci ibtila'in gobara da ta ƙona gidajensu gaba ɗaya. Waɗanda suka amfana da tallafin sun haɗa da Sagir Bala, Abdulrahim Bala da kuma Husaina Lawal, inda kowannensu ya samu gudunmawar kuɗi ₦200,000 domin rage musu raɗaɗin asarar da suka yi sakamakon gobarar da ta ƙona gidajen nasu. A yayin da yake gabatar da tallafin, Sheikh Umar Isa Magaji ya bayyana cewa wannan taimako na daga cikin nauyin da hukumar ke ɗauka wajen tallafawa mabuƙata, musamman waɗanda suka fuskanci bala'o'i kamar na gobara. Ya ce muna fatan wannan tallafi zai taimaka musu wajen farfaɗo da rayuwa da kuma rage musu raɗaɗin abin da ya same su.
Mun samu labari na cewa masu wannan gidaje guda biyu wato sun samu haɗari na gobara. Wancan gidan da muka fara shiga shine inda gobara ta tashi, sai gashi ta ba wannan gida wanda shike mai gidan ya rasu, marayu ne ya bari. Saboda haka muka zo a cikin ɗan abin da muke da shi wanda wani bawan Allah ya basuwa wanda baya son a faɗi sunansa, ta hanyar Sadaukin Sokoto Lawal Mai Doki, muka ga bari mu ɗiba musu wani abu daga ciki ainihin saboda sun cancanci a tallafa musu. To shi ya sa muka zo gani da ido domin kuma mu gabatar da wannan abin da riga muka zo da shi. Hasali gaskiya wanda muka sani wancan gidan. To amma sai gashi da muka zo mun samu shi ma wannan gidan, ashe shi ma yana cikin wanda gobarar ta kama. Saboda haka muna da ainihin tallafi na 400,000, wato ainihin domin mu tallafa ma ainihin wancan gidan wanda shi muka samu labari cewa sashi biyu ne, mata biyu ne, ainihin duk ɗakunan sun ƙone, ba a hita da komai ba. Saboda haka muka zo mu gabatar da wannan. Da shike mun zo kuma mun ga wannan, shi ma marayu ne suna buƙatar tallafi. Don haka insha Allah su ma za mu ba su 200,000 domin ainihin su samu su kammala su samu inda za su shiga.
Sheikh Magaji ya kuma ƙara da cewa hukumar za ta ci gaba da bayar da irin wannan tallafi ga waɗanda suka cancanta a sassa daban-daban na jihar Kebbi, tare da kira ga al'umma da su riƙa bayar da zakka da waƙafi cikin gaskiya domin samun lada da kuma tallafawa 'yan uwansu da ke cikin buƙata. Ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, Sagir Bala, ya nuna godiya tare da cewa:
Muna godiya da Allah da kuma shi mutumin da ya taimaka muna. Muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Sun yi abin da mutane da yawa ya kamata a ce suna yi, amma kuma mutane suna mantuwa da abubuwan da ka faruwa, ba su duba. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mun gode sosai.
Haka kuma Husaina Lawal ta roƙi Allah ya saka wa hukumar da lada, tana mai cewa tallafin ya zo ne a daidai lokacin da suka fi buƙata domin sun rasa komai ta dalilin gobarar da ta ƙone gidajen nasu. Wannan lamari ya zama wani abin kwatance ga sauran hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu, inda aka fatan za su ɗauki irin wannan mataki na taimakon gaggawa ga jama'ar da ke cikin halin ƙunci da kuma damuwa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani maye na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.